Madala masu sauraro, yanzu kuma sai labaran duniya da dumi su wanda zan karanta. Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta buƙaci ƙasashen musulmi su katse hulɗa jakadanci da ƙasar Sweden. Ƙasar Ukraine ta buƙaci NATO ta kira taro don tattauna batun hatsi a tekun Black Sea. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar ɗaliban jami'o'i a Najeriya za su fito zanga-zanga a duk faɗin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban sakataren ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, Sayyid Hassan Nasrallah, ya yi kira ga ƙasashen musulmi su katse hulɗar jakadanci da ƙasar Sweden saboda damar da ta ba wa wasu tsageru suka kona Alkur'ani mai girma a birnin Stockholm a ranar Alhamis da ta gabata. Kafin haka dai, Sayyid Hassan Nasrallah ya buƙaci ƙasashen musulmi su nuna wa ƙasar Sweden kan cewa sun yi kuskure da ba za a taɓa yafe musu ba. Har ila yau a jiya Asabar ce wato Imam Sayyid Ali Khamenei, jagoran junjuya hali musulunci a nan ƙasar Iran, ya buƙaci a hukunta wanda ya aikata laifin ƙona Alkur'ani mai girma a ƙasar Sweden, kuma gwamnatin Sweden ta miƙa shi ga ƙasashen musulmi don yanke masa hukuncin kisa. Sannan ya faɗawa wa'anda suke ingiza irin wa'annan al'amura a bayan fage kan cewa ba za su iya dakatar da hasken Allah da yake yaɗuwa a duniya ba. A nashi ɓangaren, shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Ibrahim Ra'isi, ya bayyana cewa katse hulɗar jakadanci da ƙasar Sweden bai wadatar ba, don dole ne a hukunta wa'anda suke da hannu a kan wannan aika-aikan. Dubban ɗaruruwan Yahudawan Sahiyoniya ne suka fito zanga-zangan ƙin jinin sauye-sauyen da gwamnatin Netanyahu take yi a ɓangaren shari'a a haramtacciyar ƙasar, sauye-sauye wa'anda za su ba wa gwamnatinsa damar yin abin da ta ga dama ba tare da wata kotu ta taka mata birki ba. Kamfanin dilancin labaran IP na ƙasar Iran ya ƙara da cewa a safiyar yau Ladi da kuma gobe Litinin ne ake sa ran majalisar dokokin haramtacciyar ƙasar, wato Knesset, ya ta yi zama na ƙarshe don tabbatar da sauye-sauyen da aka samar a ɓangaren shari'a a ƙasar. Tashar talabijin ta Aljazira ta ƙasar Qatar ta bayyana cewa idan wa'annan sauye-sauye sun tabbata, gwamnatin haramtaccen ƙasar Isra'ila tana da ikon yin abin da ta ga dama ba tare da wata kotu ta tsoma baki a cikin al'amuran gwamnati ba. Wannan kuma shine mulkin kama karya a fili. Wasu masana dai suna ganin mai yiwuwa wannan rikicin ya kai ga yaƙin basasa a cikin Yahudawan Sayoniya idan gwamnatin haramci ƙasar Isra'ila ta ci gaba da wannan sauye-sauyen. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙungiyar tsaro ta NATO ta kira taro dangane da batun hatsi da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen duniya ta tekun Black Sea, bayan da gwamnatin ƙasar Rasha ta ba da sanarwar ficewa daga yarjejeniyar da aka cima da ita kan yadda za a fitar da hatsi ta tekun Black Sea a ƙasar Turkiyya. Shafin yanar gizo na labarai Arab News ya nakalto Zelensky yana faɗar haka a jiya Asabar, ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar ƙungiyar tsaro ta NATO ta tattauna yadda ƙasar Ukraine za ta yi amfani da tekun Black Sea don fitar da alkaman da take noma zuwa kasuwannin duniya. A ƙarshen makon da ya gabata ne da gwamnatin ƙasar Rasha ta ba da sanarwar ficewa daga yarjejeniyar bayan da ƙasashen Turai suka ki amincewa da sharuɗanta, wanda suka hada da ɗauke mata takunkuman tattalin arziki da suka ɗora mata, wanda suka hana ta fidda alkama da kuma takin da take samarwa zuwa kasuwannin ƙasashen duniya. Sannan ta ƙara da cewa duk wani jirgin ruwan ɗaukar hatsi da ta gani a tekun Red Sea tana iya kai masa hari. Don haka ba za ta bar ƙasar Ukraine ta fitar da hatsinta ba zuwa kasuwannin duniya a yayin da aka hana ta yin haka. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ƙungiyar ɗaliban jami'o'i a tarayyar Najeriya, wato NANS a taƙaice, ta ba da sanarwar cewa 'ya'yanta za su fita zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da ƙara kuɗaɗen makaranta wanda tuni wasu jami'o'in gwamnatin tarayyar ƙasar suka fara yi. Jaridar Tribune ta Najeriya ta nakalto wata sanarwa wacce jami'in watsa labarai na ƙungiyar Mr. Giwa Temitope ya sanya wa hannu, tana cewa idan gwamnatin Shugaba Tinubu bata shiga tsakani ta hana ƙarin kuɗaɗen jami'o'i a ƙasar ba, to ɗaliban za su fito kan tituna a duk faɗin ƙasar har sai an biya musu buƙatar su. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙara kuɗaɗen makaranta wanda jami'ar Lagos ta yi da kuma shirin ƙarawa wanda sauran jami'o'in suke yi har ila yau da kuma ƙara kuɗaɗen makarantun sakandare na gwamnatin tarayya da aka yi ya nuna irin ko in kula wanda gwamnatin ƙasar take yi a cikin mummunan halin tattalin arziki da mutane fiye da miliyan 133 suke ciki a ƙasar. Labarin ya kara da cewa idan wannan halin ya ci gaba, za a kara samun ɗalibai da za su bar makarantu. Har ila yau wannan zai kara aikata laifuka a ƙasar. Wannan har ila yau zai zama ƙari a kan miliyoyin 'yan Najeriya wa'anda aka haramta musu karatu a shekarun baya. Mayakan ƙungiyar IPOB ta masu neman kafa ƙasar Biafra sun tsere a lokacin da sojojin Najeriya daga runduna ta 66 tare da haɗin gwiwa da jami'an DSS suka kai su mame a maɓuyarsu a cikin dazuzzukan Asaba na jihar Delta a jiya Asabar. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakalto kakakin sojojin Najeriya a Abuja, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, yana faɗar haka. Ya kuma ƙara da cewa a sumamin da sojojin da kuma DSS suka kai a maɓuyar 'ya'yan wannan ƙungiyar take, sun yi musarar wuta da su da farko, amma lokacin da suka gano cewa ba za su iya fuskantar sojojin ƙasar ba, sai suka ranta na kare suka shiga cikin dazuzzuka. Nwachukwu ya kara da cewa rundunar ta gano makamai da wasu abubuwa a maboyar 'ya'yan na IPOB, kuma sun hada da bindigogi A47 guda biyar, babbar bindiga ta pump action semi-automatic guda uku da bindiga samfurin G3 ɗaya, sai kuma bindiga sare kanoke guda ɗaya. Sauran sun hada da albarusai na sojoji da dama, zarto na wutar lantarki da kuma tutar IPOB. Labarin ya kammala da cewa a halin yanzu dai sojojin da kuma jami'an tsaron DSS da suke tare da su sun baje cikin dazuzzukan yankin Asaba don faranta wa'annan 'yan ta'adda. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.